أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu ci gaba da karanta abin da ya sawwaka daga ɗayan waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin hadisi wanda muke duba littafin Riyadus Salihina, ko kuma wannan littafi da za mu ci gaba a cikinsa a yau, littafin fiƙihu, fiƙihun Malikiya, littafin Izziya, a wannan masallaci na Juma'a na garin Doka, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. Yau muna 22 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ta daidai da 20 ga watan August miladiya 2022. To yan uwa, kamar yadda karatu ya gabata, har yanzu muna cikin babu talaq, maganar saki. Har kullum idan an zo wannan mas'ala, babban kira ga al'umma, musamman al'ummar da muka tsinci kanmu a cikinta a irin wannan lokaci, jan hankali dangane da ƙabilar da ake ganin tana da yawan aure saki. Ba daidai ba ne a ce an kalli wata ƙabila tana da yawan sakin aure kuma a ce an samu tana yi ɗin. Aure ibada ne, shi kuwa duk abin da aka ce ibada ce, to za a samu imtihani a cikinta, don ba a samun yardar Allah kai tsaye ba a jarrabe ɗan adam ba. Shi mumini, Allah yana jarraba mumini, hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yaftunun, haka Allah ya faɗa. Shin mutane kawai suna tsammani dan sun ce sun yi imani kawai sai a bar su sasakai kara zube ba jarrabawa? A'a, Allah ya ce hakika min jarrabe waɗanda suka zo kafin ku, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana waɗanda suka yi gaskiya a cikin da'awarsu ta imani, kuma ya bayyana waɗanda suke sun yi ƙarya cikin da'awar imaninsu. Saboda haka ashe kenan tunda aure ibada ne, to an yi aure an gabu da wato jarraba a cikinsa, to wannan wani abu ne wanda ake so ɗan adam ya ci jarrabawa. Gaskiya ne, kamar yadda akwai maganar aure, to kuma akwai maganar saki. Dan har sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Shari'a ta addinin musulunci wayayye shari'a ce mai tafiya da kowane irin zamani. Babu yadda za a yi a ce an yi aure an shiga matsala kuma a ce mutuka raba. A cikin shari'ar musulunci akwai maganar rabuwa din, kuma akwai maganar dawowa. To wannan littafi na Izziya, a nusuka irin ta mu cikin abin da muka tattauna a karatu da ya gabata, za mu ɗan yi muraja'a kaɗan domin ainihin mahimmancin Wannan mas'ala da ake ciki ƙwarai da gaske, idan an duba shafi na 209, malam ya ce wa arkanu talaqi arba'atu. An yi nan dan maimaita kaɗan zami saboda a samu makama. Rukunan saki guda huɗu ne. Yace na farko, gurin afkuwar saki ɗin, sharaɗinsa shi mai sakin ya zama musulmi kuma baligi, domin sakin kafiri baya tabbata sai dai idan sun ɗauko ƙara sun kawo cikin shari'ar musulunci, kotun musulunci, to na sai musu hukunci da hukuncin shari'a ta manzo Allah. Sannan sakin yaro baya afkuwa, bai tabbata ba, ko wanda hankalinsa ya gushe da aljani, wato farfadiya kenan, ko wanda ya suma yake sambatu cikin sumansa, to in yayi saki a wannan yanayi ba za a zartan masa da hukuncin saki ba. Yace da makamancin haka. Amma wanda yayi maye da giya, ya sha giya kuma ya san za ta bugar da shi, ko ya sha duk wani abu, don an ce hamru, wato tarjamarta duk wani abin da zai gusar da hankali shine khamru. Ba wai iyaka giya wadda aka santa giya ba, ko ma wace ya ta, duk abin da zai gusar da hankali idan mutum ya sha yana sani, ya san kayan maye ne, kuma yayi maye, ya saki matarsa a cikin maye, to tunda Allah ya haramta maye, ko mutum ya je ya sha kayan maye kuma ya saki matarsa a wannan hali, to saki ya tabbata. Shine wasu qur'ani bi khamrin aw nabizin al mashhur nufuzu talaqihi, shine abin da ake magana. Wanda yayi maye da kayan maye ko tsimin wani abu, to sanannen hukunci dai sakinsa ya tabbata, domin ai ya san haramun ne shan kayan maye kuma ya je sha kayan maye din. Haka ya faɗa a cikin Jawahir. A zahirin hukuncin ya watsake daga mayen ko ma bai watsake ba, yana mankas ɗinsa ya saki matar ko sai da ya watsake ya saki matar, duk ɗaya ne. An tsaru ko ya tsaru da faɗinsa cewa da kayan maye hamrin ko tsimi, shi sa ya kawo wannan. Amma da mutum ya yi maye ne da nono, ya sha nono wanda a iya zatonsa nonon baya bugawa, shi bai tsammanin nonon mai bugawa ba ne, to ashe kwakwalwarsa ƙarama ce, ba ta iya ɗaukan abubuwa, sai tsamun nonon ya sa ya yi maye, amma shi asali nono ya sha ko abinci ya ci, ashe abincin yana da fizgar tunani, ma'ana akwai wani abu da aka sa na kayan haɗi wanda ɗabi'ar shi ne cin abincin ba za ta ɗauki wannan abun ba. Abin da malam yake nufi a nan ɗa'aman, da yawa akwai abincin da wani ma in ya gan shi amai yake yi, ko ya taɓa cin wannan abincin, abincin ya yi masa kisa. Akwai abin da Bahaushe yake cewa kisa na abinci, ba kisa har lahira ba. Wani mu'amala da ko kayan wani abu na sha, kaddara mangoro, kashu, ko koma ne, ko ɗorawa, ita tana irin wannan. Idan mutum ya sha ya dinga amai ko irin wannan, sai a ce ya ci abinci ya ko ya sha wani abu ya kashe shi, wato ya fita daga marmarinsa. To irin wannan wani in ya gama irin wannan abincin, to hankalinsa tashi kuma yake yi. To sai mutum ya ci abinci da irin wannan, da irin aka samu rashin sa'a, sai abincin ya bugar da shi. Da ya bugar da shi sai ya zo ya saki matarsa. To da ya saki matarsa a wannan hali, ba za a zartan masa da hukuncin saki ba, saboda ba da niyya ya sha ba. Wanda daman dai kacokan idan muka koma magana saki daga nan har cikin gaba, zai koma kan ka'idar hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kadai dai sakamakon ayyuka da niyoyi suke tabbata. To saboda haka shi yasa malam a nan ya ce amma law shariba labanan aw akala ta'aman halalan, amma asalin abincin halali ne, aw dawa'an ko magani. Akwai maganin da yake ko ɗaci ne da shi, ko an jiƙa shi jiƙawa ta kai inda in mutum ya sha zai bugu, amma shi ba mai sha ba da niyyar buguwa ya sha ba, duba niyyarsa za a duba yanzu, sai ya bugu. Fasakira minhu, sai ya maye. Fa innahu in tallaka fi tilka alhalati la yalzamuhu talaqun ijma'an. Shine abin da aka karanta yi. Idan yi sakin mace a irin wannan hali, to sakin bai tabbata ba a bisa haɗuwan malamai. Shine rukuni na farko. Asani na biyu, almuhallu, mahallin da za a yi sakin. Domin dole sai an samu mahallin da in an yi sakin, sakin zai faɗa kan wani abu, sana a tabbatar da saki ne. Wannan mahallin da sakin zai hau kai, ita ce mace. Ha, to ai mace ake saki akan wannan babin da ake, ba magana sakin akuya ko sakin tinkiya ko sakin wani abu ba. To mahallin matar da za a yi sakin shine azzauja. Sharadin sakin ma ya afka ya kan mace din, milku zauji ismatar mar'ati, mallakar miji ya mallaki igiyar mace din qabala talaqi, kafin sakin. A ce igiyar a hannun mai sakin take kafin sakin, shine inda zai tabbata. Ha, to kawai dan mutum ya zo ya kallo ta mace ce ke na sake ki, to kai asuwa, ai ba matarka bace. Ko kawai wani kanan miji ko yayan miji, shi mijin yanewa matar hidima iya hidima da yawa. Galibi abin da yake a al'ada, duk matar da ko wace galiban, tunda magana muke ta ɗabi'atul insan, akwai magana da sanin halayya ce take hafkar da shi. Duk matar da mijinta ya aure ta, yana son ta, ya nemi mata hidima, ko ba ta taɓa zuwa gurin kowane malami ba, ballanta na boka, amma yana ta hidima, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama mai kyau, wala Allah in mai hali ne ya sai mata wani abin hawa na kai ta unguwa ko makamancin wannan. To a al'adu irin yanda ake da buƙatar gyara a yanzu aka samu, ko dai uwar mijin, ko ƙanwarsa, ko yayarsa, ko ƙanansa, ko yayanta, ta mallake shi, ai gurin malamai ta je, ai gurin bokaye ta je. A'a, ba za a ɗauka yayi mata wannan abin dan zatin Allah dan ƙauna ba. Sai ka samu ɓangare daga su miji ɗin wanda muka lissafa sun tsane ta. Wannan muna magana ne umumi ga al'umma, ba wani mutum ya fice sasi ba, saboda magana ce ta duniya. Sai ka samu dangin miji sai su tsani matar, ko da kwa ba ta yi musu laifi. Wanda idan mun zo ɓangaranta, in magana abin da yake aure ya yi umarni ne, in kin auri mutum iyayensa iyayenki ne, kamar yanda kai ma iyayen matarka iyayenka ne. ‘Yan uwansa mutunta su gwargwadon yadda shari'a ta ajiye, ki yi farin ciki da farin cikin mijinki, ki damu da damuwa, kar ki zo ki ce za ki raba shi da iyayensa kuma ko ‘yan uwan nasa. Ku kuma ‘yan uwan ɓangaren miji, kada dan ya mata abin da Allah ya ce ai mata, ku kafa tsaron wato karan tsana a kanta. Yawa ana samun wannan ka zo ɗabi'a. In aka zo ɗabi'a, idan ka zo dangin miji, a ɗabi'ar da tafi yawa, in dai ka ji ana ta yaban mace, ana ta yabanta, baiwar Allah mai haƙuri ne biyayya, to wataƙila ba shi da kuɗi, wahala take sha. Waliya mai biyayya, yarinya mai haƙuri, ba ruwanta, to wuya take sha ta yabanta, amma da za a samu wadatuwa ya nemi mata hidima, to sai kuma a tsare ta. To wannan ba daidai ba ne.
Kai kuma mijin, hidimar da za ka yi wa matarka, shari'a ta je ka'ida, kada ka wulaƙanta mahaifiyarka a kanta, kada ya zamana ta shiga tsakanin ‘yan uwanka na jini a kanta, ku dinga ɓatawa da mutane a kanta. Kowane mutum yana wace kulla zai haƙƙin haƙƙahu, kulla zai haƙƙin habahu haƙƙahu hazal waƙari. Saboda haka auratayya, kamar yadda muka faɗa a farko, ibada ce, wanda wannan maudu'i ne, wato maudu'i ne muhimmi, saboda aure ta kowa ta nan ya biyo, kowa ta nan ya biyo, kuma babbar suna ce ta sanar Rasulullahi. To yana daga sharaɗin saki ya zamana shi miji shi ya mallaki igiyar mace, wani baya sakarwa wani mace ne, wani baya sakarwa wani matarsa. Shine ismatul mar'a qabala talaqi, kafin ai sakin, kafin ai sakin, kafin ai sakin. Amma akwai mas'ala da wani mutum zai iya sakin matar da bai aura ba. Mun yi wannan karatun. Shine ya kulla sharaɗin ran da duk ya aure ta to ta saku, sai ya haɗa wannan sharaɗin, ya ce duk ran da aka ɗaura masa aure da wance to shi kenan sakakkiya ce. Kaga ya kawo wani sharaɗi wanda sharaɗin yana tabbata, kuma wannan abin da aka sharaɗa ya tabbata. To shine abin da aka shari'a kai. Na uku shine gundari, alƙasdu, nufi, nufi sai an yi niyya. Kaga an dawo maganar zuciya kenan. Yace wanda harshensa yayi gaggawa zuwa saki, to saki bai tabbata gare shi ba. Eh, harshensa ne yayi gaggawar furta kalmar saki, amma zuciyarsa ba wannan abin take nufi ba. To yanzu kaga shi da Allah ne, tunda wai san abin da yake cikin zuciyarsa sai Allah. Amma yayi gaggawa a harshensa ya ce ya ma sake ta. To wannan shari'a ba ta tabbatar da sakin ba. Yace wala yaqau talaqul mukrahi, sakin wanda aka tilasta masa, aka fille takobi aka daga aka ce ko ya ce ya sake ta ko a sare shi, ko sake nawa aka nema sai ya saki, amma bata saku ba, ko bindiga, ko tsoron barazanar ɗauri, ko tsoron wulaƙanta shi a gaban mutane masu muhimmanci. To duk wannan wanda aka takura yayi wannan sakin a wannan lokaci bai tabbata ba. Wannan karatu mun yi shi in an tuna. Yau saboda muhimmancinsa muke tafiya a hankali. Karatu ne na ibada kuma fiƙihu ne. Kuma gidan aure a yanzu nan ne ake samun matsaloli, musamman yanzu da aka shiga cikin matsaloli na tattalin arzikin ƙasa. Ba abincin rayuwa da yawa a yanzu da yawa ga al'umma, sai dai Allah ya sauƙaƙa. To dole sai an kai zuciya nesa. Wani ya dawo cikin bai samo ba, ga damuwa da ta zungura masa wata magana kawo, sai ga ya nemi wannan saki. Dole sai an kai zuciya nesa. Kuma yawan sakin nan da ake yi yana kawo lalacewar tarbiyya ‘ya'yan al'umma. Duk gidan da za a ce mutum shi ba shi da haƙuri, ja shi ba shi da wani haƙuri, mace kawai kamar riga ya mai da ita, da to baka burge kowa ba, ba wanda ka burge. Domin ka tara ƴaƴaye da yawa duk ba ƴaƴan iyayensu a gidan, suka yi yawa a wannan ba iyayensu, to ana samun problem babba a ciki. In suka taso cikin irin wannan haɗaka, duk iyayensu an sake su, ba mutuwa suka yi ba, amma kai baka da haƙuri, bayan kuma kai iyayenka haƙuri suka yi, kai me yasa ba za ka yi ba? To ga yara nan a yanzu matsalolin da ake cikinsu, musamman mu a nan arewacin Najeriya, muna da yawa. To amma yawan mu ba zai ba mu amfani ba fa ƙwarai da gaske idan ba mu haɓaka abin da zai zama ci gaban addininmu da rayuwarmu ba. Yawan ba zai amfana da komai ba. Ƙalubalen da ake mana, muna da yawa, muna da yawa, muna da yawa, wannan yawan in dai ba mu amfanar da kanmu cikin addininmu da rayuwarmu ba, zai ba shi da wani amfani.
Yara ga sunan da yawa da ƙwace da sace-sace da abubuwa da yawa na shaye-shaye, sai dai Allah ya shiryatar da mu da zuri'o'i gaba ɗaya. Yawa. To ya ce arabi'u na huɗu, al-lafazu, nan za a tashi. Saki akwai lafazi a magana, yana lafazi yana cikin rukuni, aw ma yaqumu maqamuhu, ko kuma abin da zai tsaya a muqamin, wato lafazi, min al-fi'li, na daga aiki. Wato aiki, akwai aiki wanda zai nuna maganar saki yake nunawa a aikace, shine abin da ya faɗa, allafazu aw ma yaqumu maqamuhu min al-fi'li, wa dhalika kal ishara, shine kaman nuni, nuni yana nuna saki, allati wadda nunin nan da itaffa biha min alqara'in, wanda suke haɗuwa da abin da ya gwamu da shi, ma ya gadau man ayanaha bi annahu fahima min talaq, wanda a cikin nunin ko da mutum ne baki ne sai nunin da ba rubutu ba ne ko ba magana yi ba, amma nunin ya nuna saki yake nufi. Ta zo mutum da bakinsa da komai ya nuna shi da matarsa aure babu, ba da baki faɗa ba, kawai nuni yayi kuma da bakinsa da komai. To wannan nunin in dai al'ada ta gudana saki ake nunawa da shi, to wannan nunin ba lafazi ba ne, kuma mace ta saku ba sai bebe ba. Shine abin da ya faɗa. Sai ya ce wa amma lafazu, za mu magana akan lafazi, fayanqasimu ila sarihin, akwai lafazi ƙarara kawai da an ji shi magana saki yake nufi, babu dabaru a cikinsa, shine sare, wato bayyanannen abu, sira, abin da ya fito fili. Wa kinaya, akwai kuma na alkunya, wa ma adahuma, da wasunsu abin da suka wanaici hakan. Yace fassarihu, wato ƙuruƙurin saki, ma fi lafazu talaki, abin da kalmomin da suka zo sun haɗa maganar sakin, kamar a larabci talaq da ta'un da lamun da qafun, su suka haɗa maganar saki. To idan an samu wannan lafazi, yanzu shi ba haushe ai ba sai an ce sai ya ce at-talaq ba, tunda wani ai bai ma san at-talaq din saki yake nufi ba. Duk kalmar da ta bayar da sakin mace take nufi, duk wanda yayi wannan abin to ya saki matarsa, sai dai idan wani abu ne ya zo da mushkila ta wannan kalmar ta kama da saki a cikin lafazinta, amma shi a zuciyarsa ba wannan ya nufi ba, za a dai a sake koma waccan ka'ida ta innamal a'malu binniyati. Yawa. Ala ayyi wajen ya ce akan wani akwai kowane ɓangare, kowace fuska. Kana misal an ya kula, kamar misalin mutum ya ce an ci dalikun, ke sakakkiya ce, au anti mutallaqa, ko ke abar saki ce, fayalzamu bi hadha at-talaqu, sai saki ya lazumta da wannan. Wala yaqtirinu ila niyyatin, yanzu nan ba zai gwami zuwa wai sai yayi niyya ba a lokacin, tunda ya laffaza kuma an ji. Wa mutlaquha wahida, amma sakin ta ƙwaya ɗaya ne, sakin ta ƙwaya ɗaya ne. Abin da yasa malam fiqh suke tahziri akan wannan, saboda kada a mai da saki wasa, domin hatta saki uku a kalma ɗaya, idan ba a manta ba mun kawo magana cewa Sayyidina Umar ne ya tabbatar da shi. Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, kuma aiki da faɗin khalifofin manzan Allah umarni ne na manzan Allah, inda ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina al-mahdiyina addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Saboda haka a nan kalmar da ya cewa ke sakakkiya ce ko ke abar sake ne, to Ba a da buƙatar amma tambaye shi niyyarsa a wannan nassi, amma sakin ɗaya ne, illa an yan wuya a kasara, sai dai in yayi niyyar sama da ɗaya. Kaga har yanzu tunda an gaya ma magana ake ta tsantsar fiqhun malikiya da addini, kuma ka sani fa Imam Malik shine malamin sauran shugabannin mazhabobin, shine malamin su. To a nan kaga mafhumi tunda ya ce sai in yayi niyya fiye da haka, to ashe kenan a cikin kalma ɗaya ana niyya fiye da saki ɗaya, tunda ya ce sai dai in yayi niyyar sama da haka. Wal kinayatu, akwai saki na alkunya, kinaya ake kira, kaman sakayawa, ai shine kinaya, sakayawa, an gane? To akwai saki na kinaya, shi kuma kismani, kaso biyu ne. Zahira, akwai kinaya ta fili, wa mutamila, akwai kuma wadda za ta iya ɗaukan wato ihtimali, ana nufin wani abu daban, a kawo mata mafita. Shi yasa in ka duba sharhin a ƙasa ya ce amal kinayatu fahiya ismani zahiratun fi talaqi la tatmilu ghayrahu ila niyyati sarfi. Idan zahira ce to ba za a kawo a ce wai niyyar juyar da ita ba saki ba ne lil gairi ga wani abu. Wa inna ma summiyar hadhihi al alfazu, ai an sanya waɗannan lafazai, ai lafazu khaliya, wato mutamila. Mun koma cikin matanin. Fa zahiratu misli qawlika, ita kinaya ta fili, misalin inda kace anti khaliya, anti khaliya, kaga kinaya ce wannan ta zahiri. Ke fa wofi ce, wato wofi ba ta zagin Hausa ba, ai akwai wofi na zagi ko irin su banza, eh to ba wannan malam yake ne ba. Ga misalinta, ke fa ba a ƙarƙashin kowa ce ba yanzu, ha kenan kaman ya subuce, eh an gane yayi, shine khaliya, halin abin da ba kowa, ke fa ba a ƙarƙashin kowa kika ba. Ka kaman magana yake so ya cusa a ciki cewar ba auren ta yake ba. Kaga wannan kinaya ce bayyananniya. Wa bariya, kuma ke kubutacciya ce, baki a ƙarƙashin kowa. Wahiya kasari, wannan kaman kururutawa ne, kaman magana ce ta farko saki sarihi bayyananne. Fi annahu la tuqbalu da'awahu, cewa in ya zo nan gaba wai zai kariya, ba za a karɓi da'awarsa fi gairi dalaki, ba saki yake nufi ba. Kawai ya sha wahala ta baje ce to ai da ke to a ƙarƙashin wa kike, ba yake mulkin ki, ai ba ki ƙarƙashin kowa, kuma mijinta ne yake gaya mata haka. Kaga wannan ai kamar yana nufin ya batta ne, ita ba ta ma ƙarƙashin sa. Shi baki ɗin nan shi ke yanka wuya, dama da baki da yake daura aure kuma da shi yake saki. Yawa. Wal mutamilatu, amma akwai wadda za ta iya ɗaukan ihtimali, wato za ta iya ɗaukan wata ma'ana daban, shine ihtimali. Kaman yaya? Mislu izhabi, misali tafi. To dan ya ce tafi, sakin ta ko kwa naciya take yi za ta je unguwa, dan girman Allah ka ƙyale ni, matar kanwa babana ce, matar yayana ce, dan Allah dan Allah ke tafi ina biki ko suna. A ta ka gani ne, kaga wannan ta yi tafi, to ba za a ɗauka saki ba, saboda akwai ihtimali a cikin kalmar. Kaman kalmar da ka kawo cewa mutum wani yaro ɗanta ta aike shi ya je ya zubar da kuɗin, ya ƙi dawowa da wuri, ko ya yi wata ɓarna, ta ɗauki muciya za ta kansa, yi riƙe ta shi mijin, don Allah ka sake ni. Ashe wasu na ji a gefe, don girman Allah ka sake ni, don Allah. Me take nufi? Ta daki yaro, to wallahi ba zan sake ki ba, don girman Allah, in ka ne wa Allah, ka ne wa girman manzo Allah, ka sake ni. Shi to wallahi kin haɗa ni da girman Allah, na sake ki.
Kaga a nan ba fa sakin aure ba ne, sai an duba muƙaranar wannan saki ce duka take nufi. Eh, to izhabi ɗin nan tafi, shi ma sai ka kawo magana wan sarfi juya ko kuwa ashe da ya batta ta je unguwa ta ce za ta dawo ƙarfe 5, sai kuma bata dawo ba. Ashe za ta dawo kenan, sai ga wani dan uwanta kuma ya dawo daga tafiya, ta tsaya dai har shida, yana dawowa ce juya, sai ta juya. Saki ne ko ba saki ba ne? Kaga mutamili ne wannan. Sai an mu kai me kake nufi? Yace bata mun rai tai biyar muka yi da ita amma shida ta dawo. Nace ta juya a ji a yi mata faɗa a gida. Ko kuwa kaga ya waske. To kaga wannan sai ka shine ihtimalin. To me kake nufi da kace ta juya? Yace ja ne ta juya, an yi mun waya, babanta yana kiranta, akwai abin da za a yi. Ita ba ta da waya a hannunta. Kaga wannan shi ake kira ihtimali, an ɗauke shi da wata ma'ana. Fa tuqbalu da awahu, nan sai an tambaye shi me kake nufi malam? Yace wallahi abin da nake nufi kaza akai. Nace ta tafi, izini na bata ta je unguwa ko ta je asibiti ko ta je wani guri. Ta juya, neman ta yake a gida, waya aka yi min, an ce bayan ta taho ko ta yi mantuwa, shine ya ce ki juya. An gane yayi. Amma idan har ga Allah bata masa rai ta yi a zuciya kudure juya, sai ce me kake nufi? Ce ai saki na yi. Shikenan nan za a karɓi da awarsa fi na faihi cewa ba saki yayi ba ko tabbatar da shi wa adadihi, kuma da ya ce ta juya nawa yake nufin ma. Kaga har yanzu an dawo maka magana cewa ashe shi sakin sama da ɗaya a cikin kalma ɗaya ma tana nan har yanzu. Tunda ya ce fi adadihi, da inda ba za a iya sakin mace a cikin kalma ɗaya ba, saki biyu ko uku, ai da babu amfanin a kawo adadihi din, kawai sai a bari ɗaya ake nufi. Fa idan da annahu arada talaqa, idan yayi nufin saki da cewa ta juya ko ta tafi, fal mashhur annahu yakunu talaqan, ko ba shine ba? Mashahararren hukunci ya zama saki. Kaga a nan ashe kenan igiyar aure tana hannun maza, sakin aure yana hannun maza, mazajen mataye. Wa amma ma yaqumu maqamal lafazi, to akwai kuma sakin da yake ba lafazi ba ne amma ya tsaya a matsayin lafazi. Wa me lafazi? Firici kenan da wasu ko? Yawa, firici kenan. Akwai abin da yake tsayawa muqami fa ya ce fa anwa'un, a suna da yawa waɗannan, suna da yawa, ba magana bace ƙarara amma ta tsaya a matsayin magana. Kamar yaya fa? Al-isharatu, nuni al-mufhima, wadda da an ganta an gane saki mutum yake nufi, nuni ne wannan, ko ga kurma ko ba ga kurma ba, mun fara dan taba ta kaɗan ɗazu. Yace wa hiya mutabaratun min al-akhrasi, wannan ana iya lura ne da ita ga bebe, shine akhrasi. Yace wa kaza min ghairi al-akhrasi, a can sharhi kenan, hamma ga wanda ba bebe din ba, kama fi Bahram, kamar yadda ya zo a cikin littafin Bahram, li'annahu qala, ya faɗa a ciki, wa sawa'un kanat mimman huwa qadirun alal kalami am la. Ita ishara ɗin nan duk ɗaya ne ga wanda yake da ikon magana ko wanda ba shi da ikon magana. Yana wato kal akarasi, kaman bebe wa nahwi da makamanci. Fa ghairul mufahimati bil ma'ana al mazkuru la yaqau biha talaqun. Idan ko wannan nunin da ya ba saki yake nunawa ba, to a saki bai tabbata ba. An gane yayi. Mun da cikin matanin. Wannan ha bari ka ji wani abu wanda yana tsayawa a matsayin saki. Yace kitabatu talaqi, rubutu. Mutumin da ya ɗau takarda da biro ya ce shi ya saki matarsa, shi wane ya saki matarsa a takarda, kaga ba magana yi ba.
Ba magana yi ba. Kaga wannan kamar magana ce, tunda rubutu yana magana in an karanta shi, ba wai ya furci ba, magana ce. Shine min alqadiri, ga wanda yake da iko, alal nidiki, yana da ikon ya furici, amma sai ya rubutu. Shine inda ake aiko. Fa in katabal kitaba bi talaqi, idan mutum ya rubuta takarda yana nufin zai saki, ya saki matarsa, ya saki matarsa, wa huwa azimun ala talaqi, kuma zuciyarsa har ga Allah sakin yake nufi, waqa alaihi ma katabahu, to duk abun da ya rubuta ya tabbata gare shi, tunda ya riga ya tafi da ƙarfin niyyarsa ya saki matarsa, ya rubuta ya saki matarsa, kuma har ga Allah a zuciyarsa ta yanke ya sake ta, to yana rubutawa ko ta gani ko bata gani ba, ko wani ya gani ko wani bai gani ba, Allah ya gani. Ta saku. Kada ya zo yi taran tsaran a baya, musamman wanda daman can akwai ajiyayyun saki biyu, na ukun ya yanke shi kat ya sake ta, yana rubutawa ta saku tsakaninsa da Allah. Ya ce idan ya yi rubutu mutalabbisan, yana mai cuɗanya ya kai ƙarshe bi ɗalaƙi, to sakin ya tabbata. Shine wasawa'un katabahu laha, ya rubuta ya bata ne, auli waliha, ko waninta ya baiwa, ko waliyinta kenan. Wa huwa azimun ala talaqi, ya riga ya saki jiki gaba ɗaya hinal kitabatu, lokacin rubutun, au nawiyan lahu, ko yayi niyya, waƙa ma katabahu. Cikin sharhi nake karantawa. Abin da ya niyya saki matarsa ta saku bi mujarradil kitibi, da zarar rubutun. Wa kaza in katabahu mustashiran, haka nan ashe ya rubuta ne amma shawara zai je yayi, yana so yi shawara ne. Shi ya saki matarsa, ya rubuta ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, amma takardar tana hannunsa, amma yana da wasu wanda zai je shawara, amma fa ya riga ya rubuta. To wannan me matsayinsa tukuna? Shine abin da malam zai magana. Wancan dama already fa ya riga ya niyya, shi aka ce ta saku, amma wannan shi ya riga Allah zuciyarsa ya rubuta ne, amma yana da wasu magabata ko abokai, sai ya shawarci su. To yanzu rubutunsa kawai ya saki matarsa? A'a. Shine abin da yake magana nan, zai gaya mana, yake cewa idan ya rubuta zai saki matarsa, amma shawara zai wa akhrajahu, kuma ya fito da wannan wasiƙa aziman, yana mai azama, aula niyyata lahu, ko ku babu niyyar sakin, fa ya qaw talaqu bi mujarradil khuruji wasala lil mar'ati amla. In dai ya fito da wannan takaddar da ya rubuta, to fito da wannan takaddar da ta fito, to ya sakar ya wannan mata ta saku, ko da ku takaddar bata je gurin ta ba. Shine abin da yake gaya ma a sharhi. Wa in katabahu ghayra azimin, amma idan ya rubuta ba niyya ya saki mata ba, falahu radduhu, yana da ikon ya ɓoye takardarsa. Mun koma cikin sharhi, a cikin matani yan uwa. Yace wa in katabahu ghayra azimin falahu radduhu, shine ma a shi aka yi fada a cikin matanin. A mutum kawai da wasa yana shan shayinsa, wani abu kawai sai ya ɗau takarda da biro, shi wani ya saki wanci. Ba daga sai yake ba, shi wani ya saki wanci, sai ya rubuta, an gane? Sai ya dan ajiye a ƙarƙashin kofin shayin. Kawai sai ya ji ana kiransa, ya ce wasu iyayen gidansa, wani zo mana, ko babansa ne ko uban gidansa ne a kasuwa, kawai sai ya manta ya bar takardar a ƙarƙashin kofi. Yana fitowa ƙofar gida za ka ce ai wani business ne ya za a yi kaza kaza, sai ya ji a ce ai sai an je guri kaza za a yi kaza, ya ji kuɗaɗen da dama, kawai sai ya gaba, shayin ma yana nan, ita uwar ta za ta yi kayan shayi, sai ta duba takarda, da wasa fa ya rubuta, tana gani ta saku, tana gani Ta saku. Kaga da wasa ya rubuta, amma tunda ta je hannunta to ta saku. Shine wannan hukuncin. Ina fata masu sauraron mu ko wanda za su saurare mu nan gaba sun gane bambancin wancan da wannan. Yawa, wannan ba da gaske ba, amma kuma takardar ta je. Amma da bata je ba, tunda ba da gaske ke ba, bata saku ba. Shine abin da karatun yake nuna. Wannan karatu na Izziya karatu ne na farko farko a cikin littattafanmu na fiqh.
Amma inda gaske yake, takarda ko bata je ba.
Inda gaske yake ko bata je ba, ta saku. Inda gaske yake, ai da mun zuciyarsa ake dubawa. To kuma wannan shaida ce. Sai ne malam ya buligil mar'ata, haka yake ko matakar rubutun bai je gurin matar ba, amma idan ya je fa yalzamuhu, shikenan sai saki ya kama shi. Walau aqada talaqa bi qalbihi jaziman min ghairi taraddudin, ko da ya kudure zai saki matarsa a zuciyarsa kuma yayi kai tsaye, ba wani taraddudi da yake yi, ba wani taraddudi a zuciyar kuduro ya togare ta jaziman. Wa fi wuqi talaqihi bi mujarrad zalika riwayatani. Su malamai sun ce ta sako, sun ce bata sako. Wannan lamari ne na malamai, kuma sai a dubi mafi maslaha. Eh, na'am. Eh. Eh. Eh, a bata sako ba, ai an yi magana ta tunda shawara ya tafi, bata gani ba, an yi masalar kawai dai maimaita ne za a yi da a gane. Ya rubuta takarda amma shawara zai, to anan bata sako ba tunda shawara yake zai yi.
Ko sun ganta.
Eh.
Ko abokan nasu sun
Ko abokansa sun gani, ta shawara ce wannan. Yace wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajulu imra'atan li yuhillaha liman talaqaha thalathan wala yuhilluha zalika. To su malamai suka ce kash, ina ma malama wannan mas'ala ya fara kawowa ba, tunda mas'ala guda biyu ce, amma fa shi yayi aikin sa. Wannan kwalkwalewa ce ta malamai, domin mas'alar ta yi wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajulu imra'atan li yuhillaha liman talaqaha thalathan wala yuhilluha zalika wa yubsaku qabla al-bina'i wa ba'dahu wa in fusika ba'dahu falahal musamma. To wannan mas'ala ya fara kawowa, amma wacce yafi dacewa malam ya kawo wannan ta ƙasa, sannan ya kawo ta biyu, cewa wa man tallaka imra'atahu salasan, duk mutumin da ya saki matarsa saki uku, lam tahilla lahu bi milkin, to wannan matar bata halatta gare shi ba ta zama mulkin ƙarƙashin sa, wato milki na baiwa kenan, wala nikahin ko da aure, hatta tankiha zawjan ghayrahu. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan Allah ya ce fa in talaqa fala tahillu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Nasu Qur'ani malam yake so ya kawo. Masalar bayyananniya ce. Wanda ya saki matarsa saki uku, saki ukun nan zamu maimaitawa al'umma ko a kalma ɗaya ce, tunda akan mazhabar Malikiya muke magana. Yawa, to tunda ya sake ta sake uku ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auri wani miji daban ba shi ba, kuma aure ingantacce wanda baligi ne ya aure ta, an gane ko? Kuma sai sun tara tarawa ta gaskiya, ba ta inda ta yaudara ba, kuma tarawar ta zama ba ta inda Allah ya haramta ba. Me inda Allah ya haramta? A lokacin da take haila, ko lokacin da take nifasi, ko ya tara da ita ta duburarta, ko a cikin masallaci, eh, duka wannan kaga haramun aka aikata. To in an yi wannan auren aka irin wannan tarar, bata halatta ga ainihin mijinta na baya ba. To wace mala ya fara kawowa? Kaga tunda an kawo wanda ya saki matar saki uku, to sai ya ce wala ya juzu Nan abin da ya sa maka haka, malaman sun yi masa ina ma ya kaddamar da wacce za mu kaddamar da ita din kafin ta sama, amma littafin yana nan a yanda yake, tunda duk ma'ana za ta fito. Wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajulu, baya halatta mutum ya je auri imra'atan, wata mace, li hilla haliman tsallaka salasa, saboda ya halatta ta ga wanda ya sake ta sau uku, saki uku. Domin so da yawa saki ukun nan idan aka yi shi nadama ce take biyo baya. Mutum ya yi ganganci ya saki matarsa, a lokaci sai a dinga bin malamai, wai ana neman sassauci, ai wallahi cikin ɓacin rai ne ta ɓata min rai tai. Allah ya ji kan wani shehu malami namu, shehu man sabowa ba, ya ce sai malamai suke ce, ah to kai da ka zo aka ce wai ɓacin rai, ka taɓa ganin wanda sai da ya raba gora da alewa ya saki matarsa? Da za ka daina shari'a hankali, ka saki matarka ka zo ka dinga gaya mutane ai ɓacin rai ne ya sa ya sake ta. To da ka taɓa ganin wanda ya gayya? Sai da su ɗaurin aure in ka ji gayya, dama ai ɓacin ran ne yake sawa ko wasu matsaloli makamantan wannan. To Allah yana zuba wa wanda ya irin wannan saki na ganganci zazzafan soyayya, kuma a zo ai ta biye biye, idan an gamu da ‘yan yanka da reza sai ai za a je a yanka, shikenan an koma, shi ya yanka su, shi ma kuma yankake ne. To sai mutum ya shiga cikin zazzafan soyayya, zazzafar soyayya irin wannan, ya rasa kuma yanda zai yi. Alhaji ne mai kuɗi, sai ya kirawo yaransa na kasuwa, sai ya ce wane, na saki matata sake ku, kuma shari'a ta ce sai ta auri wani miji daban. Yanzu dai ga miliyan 10, ka je ka duk hidima da za ka aure ta, an ka aure ta ka sako ta. To haramun ne. Kuma in ya aure ta ko sun tare, hakan ba ta halatta ta koma gurin wancan mijin ba. Kuma shi ma ɗin kuma da ya aure ta, ko da ya aure ta da niyyar Alhaji ya ban miliyan 10, to da nawa yake ban a shago, nawa yake ban mutumin da wata ya wuce ko waye ba, ai wallahi in ya ban miliyan 10 na ga tayi mun, wallahi ban sake ta ba. To ko da hakan ya aure ta bata yiwu ba. Ko da hakan ya aure ta bata yiwu ba. Eh, ko da hakan ya aure ta bata yiwu ba, shine abin da za mu gani a cikin sharhi. Kuma hakan bai halatta tan ba. Shine wala yajuzu an yi tazawwajar rajulu, ina fata ana ganin gurin. Bai halatta mutum ya auri mace ba, imra'atan li hilla haliman talaqaha thalatha wala yahillu halika, kuma hakan ma bai halatta ta ba. Hakan bai halatta ta ba. In an duba can sharhi a layi na ƙasa, na biyun ƙasa, za a ga wala yajuzu an yi tazawwajar rajulu imra'atan li hilla haliman talaqaha thalathan, ai nawa zalika walau ma an yati imsakiha in a'jabathu. Ko da yayi nufin in ya ga ta yi daidai ba zai sakin ba, in dai da niyyar haka ya shiga ba ta yiwu ba. Eh, na fata ga gurin. Fa in lam yanwi huwa, idan ko bai niyyar haka ba, shine aure na biyu, shine auren na biyu, shi Alhaji da ya saki matar saki uku nan, an gane yayi. To wanda zai zo ya aura ba ma yaransa ba ne, wani ne daban dai, kuma ko da yaransa ne. To in shi ne auren na biyu bai niyyar, shi ya zo aure ne don zatin Allah, bai niyyar ya sako ta ba. Wa nawal mutsalliqu salasan, amma in an samu shi wanda ya sakin sake uku yayi niyya, awil mar'atu, ko kuma matar ita ta yi niyya, awil mutsalliqu wal mar'atu, ko kuma matar da ta aka saki din da mijin ya saki, da ita kuma da mijin da ya sakin, an gane yayi, sai suka yi niyyar yaudara ne. Shi dai wanda ya zo aure ya zo ne don zatin Allah, amma ita ta yi kukan rabuwa da shi, shi wancan miji shi ma ya yi kukan rabuwa da sai wani ya zo neman ta, sai shi wancan tsohon mijin ya ce ki je ki aure shi, amma in ya tara da ke ki gudo. Me sunan wannan aure da Hausa? Auren kisan wuta.
Shi mijin ne tsoho ya ziga ta ce auren kisan wuta, ko ita ce saboda mai ta son wanda ya aure ta ba sa ta yi ba, amma ta kudure za ta yi auren kisan wuta, ko kuma gaba ɗayan sun haɗa bakin. Ko dai wancan tsohon miji ne ya yi zigar iyanan, ko ita, ko gaba ɗaya suka haɗu. Sai suka yi auren, waccan mata ta yi auren kisan wuta da miji na gaba. To sai dai fa Allah ya saka masa. Shi wanda aka yi kisan wuta da shi, ko nawa ya kashe, dan in ta koma, ta komu. An fahimta yi? Eh, shi auren kisan wuta aka damfari miji na biyu, sai dai Allah ya saka masa da wani hukuncin an cutar da shi, amma shi auren ya yiwu.
Wato inda ya shi kasance ita mata ce.
Eh, Ita matar ce ta yaudara.
To.
Ko gaba ɗaya da ita da mijin, tsohon mijin, su suka kullo yaudara. Sun gama shirya komai. Eh, sun gama shirya komai.
Amma shi bai sani ba.
Shi dai ya zama na wanda zai aure na biyu bai sani ba. Shikenan, in kun duba sharhi za ku gani, fa in lam yanwi huwa wani wal mutalliqu, idan shine auren bai niyya ba, amma wannan wal mutalliqu salasan zalika, me saki uku ne haka, awil mar'atu ko matar, awil mutalliqu wal mar'atu, ko matar da mijin nema wancan tsohon miji suke niyyar haka, walam yash'ur zawji sani, ko ba shi ba ne, miji na biyu bai san haka ba, ashe zuwa ya kawai a bugi gara bizalika fala yadurru, ba komai, fatahillu idza talaqaha, shikenan ta halatta idan ya sake ta, idza talaqa hadha ar-rajulu limubatta, ga wanda ya sake ta saki batti, ba da tamami iddatiha, bayan cikar iddata. Shine abin da yake magana. Yace wa idza waqa'a wa tazawwajaha bi qasdi an yuhillaha liman talaqaha. Amma waccan mas'ala da ya ɗauki jingar wani ya bashi kuɗi dan ya aure ta ya sako masa ita. An gane yayi. Kuma ya aure ta dan ya niyyar ya sako tan, ko ma ba da niyyar ya sako tan ba, tunda dai an yi wancan jinga da shi. To idan wannan aure ya tabbata, to me hukuncin auren? Wayufsaku, ana ɓata shi ne. Eh, shine idza waqa'a wa tazawwajaha bi kasadi an yuhillaha liman talaqaha fala yahilluha zalika tazawwuj al-madhkur al-mutalabbis bi qasdi mutazawwij ath-thani tahlilaha liman talaqaha salasa. Wa yakunu hukmu hadha al-aqdi, hukuncin daurin wannan auren da aka yi. Ina fata an gane auren da muke nufi. Auren da shi miji na biyu yana sani dan ya sako ta ne ga wani. To me hukuncin wannan auren? Shine ya ce hukuncin wannan auren wanda aka yi shi yufsaku, ana bata shi, sai ya ce wai yufsaku. In ka duba cikin matanin ya ce wai yufsaku qabala al-bina'i wa ba'du, ana bata wannan auren bayan an tare ko kafin a tare. Kafin a tare ɓatacce ne, kuma ko an tare ɓatacce ne.
In an tare an yi aikata fasikanci.
An aikata lalata, sai dai ma'ana za a zo a duba maganar sadaki, ba wai zina suka yi ba. Eh, lalata ba muna nufi ta itilaƙin zina ba. Saɓon Allah akai amma ba zina ba ce. Eh, domin itilaƙin lahajar lalata a kalmar mu ta Hausa zina take nufi, to ba wannan muke nufi ba. To shi yasa zaka ji hukuncin da za a yi a yanzu. Tunda an ɓata auren kafin ta tare, da kuma bayan ta tare ma ɓatacce ne. To tunda an ɓata auren ya ra'ai shine ya ce bi talaqin li'annahu mukhtalifun fihi, an yi saɓani. Fa in fusika qabla al-bina'i, idan an ɓata auren kafin a tare, fala shay alaha, ba abin da za a bata. Ba abin da za a bata na sadaki, tunda daman ba a tare da ita ba. Dama an gano cuwa-cuwa ce. To tunda an ɓata auren kafin a tare da ita, shikenan. Eh? An lalata aure, ba wani abu da za a bata. Fala shay kenan. Wa in fusika Ba'dahu, idan ku an tare ne ma aka gano, falahal musamma, falahal musamma, abinda aka ambata za a bata na sadaki, sai a bata cikakken sadakinta. In kana, idan an gaya mata kaza za a bata sadaki, kuma sadakin ya zama na shari'a, na lissafin rubu dinari ko sama da haka. To amma ya zama ba ambata mata ba, aure aka kawai na tafawidi, kawai ba a ambaci sadakin ba, shine wa illa fasadaqul misli, sai a ba da sadaqul misli. Me sadaqul misli? Abinda ake kira sadaqul misli, idan ba a ambaci sadakin mace ba aka ɗaura aure kuma aka ɓata bayan an tare, ba a gaya mata yadda za a bata ba, wala Allah da an ce 30,000 za a bata, ta yadda, amma darajar ta fa ta fi ƙarfin 30,000, daɗewa ta yi tana neman aure ba ta samu ba, ko budurwa ce ko bazawara ce. An ambata mata, to tunda an ambata mata ta yarda 30 za a bata, to yanzu tunda an tare da ita auren ɓatacce ne, amma an tara da ita, to za a bata sadakinta da aka ambata. Amma idan ba a ambata ba kuma an tare da ita a wancan ɓataccen aure, to sai a zo a bata sadakin misil. Shi sadaki akwai na misil. Abin da ake kira sadakul misili, me matsayinta? Me matsayinta? Kyakkyawa ce ko mummuna ce? Mai ilimi ce ko jahila ce? Duk wannan za a zo a lissafa. Ire-irenta in za a biya sadakinsu nawa aka bibiya, nan ba maganar rubu dinarin za a yi ba. Yawa.
Ɗan ko
Eh, ba magana zuwa za a duba a kimarta. Wala Allah a zamani in magana boko ake, watakila tana da digiri na uku ma misali. Eh? Ko ba haka ba? To sai a duba ire-iren waɗannan nawa ya kamata a ce sadakinsu. Amma da kafin a ɗaura aure ta buga ta buga bata samu ba, ta yadda 30,000 za a bata, shi kenan za a bata 30,000. Amma za ka duba ai ire-iren set ɗinta sadakin wasu ma ya kai 500,000. Sadakul misili ne wannan. Sai an ba ai shi ne sadakul misili ɗin, shi ne matsalarsa. Sai a duba irin level ɗinta da ƙaranuha. Shi ne wato sadakul misili in abin da ya faɗa kenan. To shine abin da yake wa kana al-aula ta'khiru hadhihi al-mas'ala, shine muke takadimin wancan. Yace wa in fusika ba'dahu fal hal musamma, shine ko yawa, shine wa man tallaka imra'atahu salasa lam tahilla lahu bi milkin wala nikahin hatta tankiha zawjan ghayrahu. Dan uwa, muna gani lokaci yana kallon mu, saboda mun zo gaba. Mun zo gaba wanda fasali ne na nan gaba, sai karatu na gaba za mu dora insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya raba mu da yawan aure kiɗin kansa, Allah ya raba mu da yawan mace-macen aure, su kansu zawarawa waɗanda suke neman mazajen aure Allah ya ba su mazaje na gari, su ma ƴan mata ɗin Allah ya ba su mazaje na gari, su ma maza ɗin wanda tattalin arzikin ƙasa ya hana yin samari auren ma Allah ya lamunce musu abin da za su yi aure ɗin, su ciyar, su shayar, su tufatar, alfarmar sayyidina Rasulullah. Wanda a yanzu da yawa akwai shirye-shirye da za ga ana yin su, mata suna sauraron irin waɗannan shirye-shiryen. Idan mata suka saurari irin waɗannan shirye-shirye ba na addini ba ne amma na rayuwa ne, za a zame musu wa'azi. Akwai shirye-shirye da yawa da zaka ji ana yi a kafafen yaɗa labarai, ko wani shiri da ake a nan Kano a FM ta Dala, wani shiri da ake kiransa Kaddara ko Ganganci. Ba talla nake musu ba. Yawa, sunan shirin kenan, ba lalle ma za a ce sun san shi ba ko, amma dai mata na ga suna ta bibiyarsa, Kaddara ko Ganganci. To yana da kyau mace ta tsaya ta kalli wannan irin wannan shiri kuma ta wa'azantu, ko ta wa'azantar da ƴaƴayenta, don wasu rashin haƙurin matayen ne, wasu kuma rashin haƙurin mazajen ne, wasu kuma duka ne, wasu kuma daman kaddara ce, wasu kuma gangancin ne, da gangan suka yi, kwaɗayi ne ya ja su ko kuma rashin tunani. To dai Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullah. Kaga wani yana ɗaga hannu, ya ɗaga wata mala.
Kamar shi ne wanda ake ciniki da shi a auren nan.
Eh.
Idan ya aura ɗin kuma ya ƙi saki ba?
Ai wannan zaman banza suke yi. Eh, zaman barna suke yi. Shi auren bai halatta ba gaba ɗayansa. Shi wancan da aka ce an ɓata shi, da aka ce ba za a yi masa haddi ba saboda an riga an ɓata auren. Amma shi wannan tunda ya sani zaman lalata suke ta zina. Tunda bai haramun ne. Alƙur'ani aka keta alfarma da kuma sunnar Manzon Allah. Tunda ya ce a talaqu maratani kamar yadda muka kawo. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Eh, wannan da yake nan kuma lokacin ya cika. Na'am.
An taɓa ma labarin cewa wani
An taɓa ba ku labarin cewa wani Wani ya yi irin wannan.
wani ya yi irin wannan. Ya zai alƙali ke tambayar sa tsakaninka da Allah.
Eh.
Daman kana san aure? Ce wallahi daman tsakaninsa da Allah ina
Shi tsakaninsa da Allah yana son aure.
Kuma daman ba shi da kuɗin aure.
Daman can ba shi da kuɗin aure.
Haka ta faru.
Eh.
To shi mijin mace ya kai ƙararsa.
Shi mijin shi ya ba shi kuɗin?
Eh, shi ya ba shi.
To.
Ya alƙali ce to an tabbatar maka da.
To wannan alƙali zai samu hujjar da ya tabbatar da shi saɓanin wannan hukuncin.
Ya ce da dai ka ce da farko da niyya haka ne, sai na ɗaure ka.
Gaskiya ne, to kaga ba da niyya haka yi ba. To daman shi ma a nan aya matanin da ya kawo na mai shari ne ya ce ko da da niyyar ya sako ta ne, saboda haka idan an samu wannan kaulani dan ai wato udurul hudud bi shubahati, akwai abin da ake kiransa udurul hudud bi shubahati. Manzo Allah ce ku tunkuɗe abin da za a yi wa mutum haddi da shubha. Duk abin da zai jawo a hukunta mutum na bulala ko wani abu, in dai an samu shubha to a kaɗar da wannan abu. Me shubha? An samu wanda ya lalata a fili ma ba ma da auren ba, mutum ɗaya na ɗaya na biyu ya gani, na biyu na ɗaya ya gani, na biyu ya gani, na uku ya gani, aka san shaidu huɗu yake nema. Shi na hudun da ya zo shi da ya same su tsirara ne dai kawai. To shi kenan ba za a yi musu haddi ba saboda bai kama su aka ba. To irin wannan idan an samu tunkuɗe haddi da shubha to shi kenan dama haka ba wai so ake sai an kama mutum ɗin ba. Ita shari'a ba so take sai ta kama mutum ɗin ba. Eh, wannan shi ne. Yawa. Na'am.
Mutum ne suka yi rigima da matarsa.
Mutum da suka yi rigima da matarsa
Sai ya rubuta mata takarda.
Sai ya rubuta mata takarda.
Cewar ni wani na ba wancan hutu ta zo gidan sa
Shi ne ya ba wancan hutu Ta je ta huta.
ta zo gidan sa huta. To shi kuma gidan ba ta karɓa sai suka ke ya takardar nan.
Eh.
Sai ai mijinta ya sake ta.
Na'am.
To ya wani hukunci?
A wannan ai yana daga cikin mutamala da muka kawo. Ya kaga wannan rubutun ai ba saki ba a ciki. Kira shi za a yi. Mun karanto inda ya ce izhabi ko in sarafi. Kaga tafi, ai sai da aka ce me yake nufi da ta tafi. Tunda daman shi sakin ko da rubutu ko da ishara ko da lafazi. Haka yake magana. Cewa ta yi ta je zai zo a yi mata faɗa. An gane yayi. Yau saboda haka shi da a wasu za a nema a nan. Tunda ba kalmar saki yi amfani da ita ba. Ihtimali ne. Muna gayyata ‘yan uwa, akwai zikirin Juma'a da za a yi a nan garin Doka cikin gari, wanda za a yi shi ranar Juma'a mai zuwa idan Allah ya kai mu. Tun daga misalin ƙarfe 5:30 zuwa 8 da wani abu da illa ma sha Allahu. Wala Allah wani zai ce bai san inda Doka cikin gari take ba. Idan ka biyo ta kwanar Ungogo hanyar ɗan batta, in ka zo kwanar Ungogo ka shigo akwai gari Kuntire. Daga cikin garin Kuntire akwai hanyar da ta arewa wadda za ta kawo ka cikin garin Doka. Sannan idan ta fani sau mutum ya biyo inda zai zo wannan gari na Doka, idan ya wuce Ungogo ya zo Kuntire ya wuce wani babban masallaci na Sheikh Ali Harazimi, to daga nan zai ga hanya ta yo arewa, shine zai kawo shi garin Doka.
Layin gidan katifa.
Layin gidan katifa. Gidan katifa Gold Form ce ko wace ce? Yawwa. To wannan an zo nan, to nan ne zai kawo ga dukkanin waɗanda Allah zai ba su ikon zuwa na kusa da nesa. Fatan Allah ya sa a yi taron nan lafiya, Allah ya sa a samu dukkanin abin da ake nema, alfarmar sayyidina Rasulullah. Sannan ina amfani da wannan dama, taro da aka yi na zikiri a jiya a garin Nasarar Doka, muna matuƙar godiya, duk da dai mun isar da saƙon bangajiya a rubuce a shafukanmu, amma dai ga ta nassan da baki. Allah ya saka kowa da alheri, kuma Allah ya maimaita mana alfarmar sayyidina Rasulullah. Mai kallon mu da wanda zai saurare mu, wal Allah tunda mas'ala ce ta aure da ma kowane irin program mun an yi ana ba da lambar waya Ko dai gyara da za a yi mana, ko shawara, ko mu ba da shawara, ko a tambaye mu, domin a rabta shi an ne wa gaba da an kal ashiya'u. Saboda haka wanda yake da muradin haka ya taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Nako Amina Abubakar mai diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.